Wanda ya riƙi Murtala shine Inuwa Wada, ministan defense, wanda shine yayan mahaifiyarsa. Yana ma cikin tsanani lokacin da Murtala ya mulki, amma bai arzuta shi ba, bai kuma arzuta kanshi ba. ‘Ya'yan shi tun daga kan Hajiya Aisha suna raye, ‘ya'yan shi shida ne. Hajiya Aisha ta ma shugabanci MTN na Najeriya. Ana ce mata Aisha Oyebade. Ita matar wani lauya ne ɗan Lagos, ana ce mishi Gbenga Oyebade. Waɗannan gaba ɗaya yaransa sun yi makaranta ne a tsarin makarantar gwamnati. Sai da ma Allah ya mashi cikawa ne sannan suka tafi makarantun da ba na gwamnati ba. Riskwa, wanda ya maimaita sunan baban shi ga ɗansa namiji, don shi ne kawai ɗansa namiji Riskwa Murtala, wanda in baka manta ba, a lokacin Obasanjo jam'iyyar PDP ta sa shi ya tsaya mataimakin deputy governor a wani zaɓen da aka yi a jihar Kano.
Guda ɗaya.
To Riskwa shi ɗan Murtala Muhammad ne. Hajiya Oyebade tana da rai. Sun yi rayuwa ne cikin sauƙi, ba za ka ma san 'ya'yan Ba za ka ma san 'ya'yan shugaban ƙasa ba ne.
Matsakaitan mutane dai kawai.
Sai bayan kashe Murtala ne sai Simbiat matarsa sai ta auri MKO Abiola, ko Abiola ya aure ta. To lokacin ne 'ya'yan Murtala suka san me ake nufi da arziki. Najeriya za ta yi haɗaka tsakaninta da wasu ƙasashe zai ta'allaka ne ga ƙasar da take son ƙasashen Afirka. Wannan shine manufar Najeriya. Najeriya ba za ta hango wata ƙasa ba sai ƙasar ta nuna cewar tana da alaka mai kyau kuma tana so kuma za ta kawo taimako ga ƙasashen Afirka. Wannan ya sa ya maida kamfanonin Turawan Birtaniya da na wasu na yammacin Turai kamar France da Germany a wani policy da ya kawo wanda ake kira nationalization.
Na'am. Janar Murtala dai.
Ya mai da su haka. In baka manta ba, BP, British Petroleum, ita ta koma African Petroleum. Aka mai da kamfanoni da yawa na a siyasantar da su yadda za a samu 'yan ƙasa, 'yan Afirka, 'yan Najeriya su zama suna da jagoranci ciki, kuma wasunsu su zama suna da hannun jari, hannun jari a cikin waɗannan kamfanoni.
su jagorance su, ruwa da tsaki.
To waɗannan abubuwa suka tada hankalin Turawan Yamma, musamman Birtaniya da Amerika, sai suka ɗauko hanya na cewar sai sun kassara Murtala Muhammad. Joseph Garba ya ba da sanarwar cewar wanda zai shugabanci mulkinsu a lokacin shine General Murtala Muhammad.
Wato majalisar ƙoli ta mulkin soja kenan.
Soja, eh. To da zai yi jawabinsa na farko, ka san sunan shi Ahmad, Murtala Ahmad Rufai Muhammad.
Shi Murtala.
To a lokacin sai ya canja suna. Ran da zai fara jawabi ga Najeriya, sai ya ce maimakon Murtala
Ahmad Rufai Muhammad,
yanzu sunan shi Murtala Ramat Muhammad. Sai ya canja suna.
Ma'ana ya ƙara da sunan mahaifiyar kenan.
Eh, sunan mahaifiyarsa ne shigar a cikin tsakanin sunaye.
To
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana. Daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV da ke yada shirye-shiryenta a Kaduna a arewacin Najeriya. Najib Mustapha Bawa Tsafe shine sunana. Allah muke roƙo ya iya mana da iyawarsa, ya kuma tsare mu da tsarewarsa, ya kare mu da kariyarsa. Alfarmar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau wannan rana mun samu bakuncin Barista El Zubair Abubakar, lauya mai zaman kansa a nan garin Kaduna, wanda da in ban manta ba dai a Solex Chamber, kafin in iya faɗin wannan suna sai da na tsaya na yi ta bita, na yi ta kurga, wato rehearsal. Barista, muna maka barka da kasance tare da mu a wannan rana.
Mun gode ƙwarai, Haji Nazir.
Ya ƙoƙari, barista?
Alhamdulillah.
Eh, ka san wani lokaci mu in muka haɗu da barista sai mu faɗa mutum to namu ne a nan Katsina fa, Jos ya je karatu ne.
Eh, gaskiya ne.
Kan ku ɗauka namu ne na Katsina.
Kwarai Gaskiya ne.
Eh, 'yan tumaki muke magana.
Allah shi kare zumunci.
To barista, ya kai da jama'a?
Mun gode Allah.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Yau gashi ka ziyarce mu a Tauraruwar Arewa.
Ai, na ji daɗin, wato Malam Najib, abin da ke bani alhini da yadda Turawa suke kawo na'ura, yadda yake tsuke tsarin tafiyar a ƙasa, yake tsure tsarin tafiyar rayuwa, abin ke bani mamaki.
To, ana taƙaice al'amura.
Sai ka ga da za ka ɗauki babban wuri ne sannan ka yi talabijin, amma yanzu ka ga nan wurin, ka ga irin kayayyakin da ke cikin nan, ka ga kuma wai ana iya watsawa duk duniya su ji. Ga wurin, wuri ne wanda ba wai yana da girma irin mu ce kamar FRCN ba.
Na'am, misali.
Ko KSMC.
Manya-manyan dai kafofin yaɗa labarai.
FRCN Lagos.
Wato ɗan ƙaramin ɗaki.
ko Ibadan. Gashi wuri ne takaitacce, amma kuma ga kayan aiki duk an shimfiɗa.
Kuma gashi abin zai bada ma'ana yadda ake so.
Kuma abin yana tafiya zango mai nisa. To wallahi wannan abun ya bani sha'awa. Kuma muna fatan alheri ga wannan tauraruwar Arewa. Muna fatan Allah ya ƙara ma wannan gida ɗaukaka.
Amin.
Ya ba da nisan zango.
Amin.
Kuma in Allah ya so, yadda na ga wurin da ya gaskiya na ji daɗi, kuma na yaba ma manaja, na yaba ma ma'aikatan nan, kuma alhamdulillahi yadda na ga na'urori da yadda mutum ke magana yake jin daɗi, wallahi na ji daɗin zuwa.
To muna godiya, Barista Elsewhere.
Kwarai kuwa.
To muna godiya da wa'annan tambihi da barista ya.
Masha
To masu kallon mu, za mu kalli ranar 13 ga watan Fabrairu ta 1976 kenan. Za mu so barista ya mana bita da fashin baki da kuma ba mu bayanai da ni da ku a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show. Za mu kalli rayuwar Janar Murtala Ramat Muhammad. Janar Murtala soja ne da yake da tarihi da kuma yadda 'yan ƙasa ke ƙaunarsa. Wa'yansu ma suna cewa taurarin Janar Murtala suna da haske, domin tun da ya kama mulki an ce bai taɓa hutawa ba. Wasu sun ce ya yi wata 6 akan mulki, wasu sun ce ya yi kwana 200 da wani abu akan mulki. An ce tun da radda aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya na mulkin soji, Murtala bai zauna ba. Kai, wasu masu bada tarihi ma sun nuna cewa ai tun kafin Murtala ya zama shugaban ƙasa ma bai zauna ba, tun daga yaƙin basasa da abubuwan da suka yi ta wakana a wannan ƙasa. Yau za mu ji wane ne Janar Murtala Ramat Muhammad, wane irin aikace-aikace ne Janar Murtala Ramat Muhammad ya yi ma ƙasar nan ta Najeriya, kai da ma Afirka baki ɗaya, wani ma zai iya cewa da ma inda baƙar fata yake baki ɗaya. To wannan rana ta 13 ga watan Fabrairu, mu ire-irenmu da muke ɗan kala akan abin da shafi tarihi, muke ɗan kala muke bibiya, muna ganin Murtala namijin duniya ne, Murtala jangwarzo ne. Wannan kalma ma da ake amfani da ita cewa "with immediate effect", waya irin fasara ta nan take idan an baka aiki. Barista El Zubair Abubakar, a yadda ka bibi tarihin Murtala da ayyukan shi da kuma yadda kake kallon shugabanci irin na Murtala Muhammad, mai Barista El Zubair Abubakar zai bayyana mana dangane da Janar Murtala Ramat Muhammad?
General Murtala Ramat Muhammad, baban shi ana ce ma baban shi Riskwa Muhammad. Riskwa Muhammad Bafulatani ne daga zuriyan Gyanawa. Wasu suna cewa Genawa.
Wasu na cewa ma Yanawa wai.
Yanawa.
Eh, haka.
To duka dai, amma Gyanawa su aka fi kiransu da haka. Mahaifiyarsa sunanta Ramatu Muhammad. Ita kuma daga gidan magajin garin Kano take. 'Yar magajin garin Kano ce. Wadda yayanta shine Inuwa Wada, wanda ya zama ministan Tafawa Balewa a Republic na ɗaya.
Na'am. Jamhuriya ta farko.
Jamhuriyar farko. To Murtala Muhammad an haife shi a 1932.
1932.
A Kano. An mishi suna, sunan shi Murtala Ahmad Rufai Muhammad.
Na'am. Cikakken
sunan shi kenan. Murtala Ahmad Rufai Muhammad.
Muhammad, na'am.
Da shi ya yi makaranta a Shahuci Primary School. Har ya zo ya shiga Middle Primary School. Sannan ya zo Barewa College, lokacin ana kiranta Kaduna College.
Na'am. A Zaria ya yi ta koko a Kaduna?
A Kaduna.
A na'am, a nan garin Kaduna.
Da ya gama Kaduna College sai ya enrolling cikin harkar aikin soja. Ya shiga soja kuma Allah ya taimake shi ya shiga da kafan dama. Saboda bai daɗe ba sai ya je karatu a Sandhurst Military Academy. Sandhurst Military Academy wani wajen horar da jami'an sojoji ne na ƙasashen Commonwealth wanda yake Ingila.
Renon Ingila kenan.
To ya je Sandhurst ya samu ƙarin girma, ya kuma samu lamban yabo Ya kuma fita da takarda mai kyau.
Shi dai Murtala?
Eh, Murtala. So da ya dawo sai aka sa shi a inda ake kira na sojoji, inda ake kira sashen communication, wato kamar sadarwa. Ya ci gaba da aikin shi a sadarwa har ya kai ga wani lokaci ya zo ya zama shine shugaban communication department na sojin Najeriya. To banda girma a matakan soja,
Mukamai kenan.
Na mukamai. Ya samu girmamawa da farko a tsarin soja da kuma tsarin siyasa na gidan soja. Saboda ya samu Akwai siyasa.
O, a gidan soja ba akwai siyasa gidan soja?
Saboda ai zaka zama commander, zaka zama battalion commander, zaka zama
Wato shugabanci ne a gidan soja shi ma.
Shi ma na siyasa ne.
Na'am, na gane.
To duk ya sassamu waɗannan taku, ya sassamu, ya sassamu, ya sassamu har zuwa lokacin da aka samu 'yancin kai. Ya zama shine head of communications na Nigerian Army.
Wato shugaban sadarwa na ɓangaren Hukumar soja kenan.
Sadarwa. Soja ta Najeriya. So ya ci gaba da wannan aiki har zuwa lokacin da aka ƙara mashi girma, ya aka mai da shi headquarters na Nigerian Army, wato babban ofishinsu da ke Lagos. Ya zama ya samu ƙarin girma a wajen, kuma ya samu ƙarin rank.
Mukami.
Mukami na soja. Yawwa, ya samu ƙarin rank, ya kai rank ɗin da ake ce mashi lieutenant colonel. Lokacin lieutenant colonel a Nigerian Army ba su da yawa.
A wancan lokaci da shi ya samu?
Ba su da yawa. Waɗanda ke gabansu su ne su Colonel Yakubu Pam, waɗanda aka kashe ɗin a juyin mulkin farko da aka yi.
Na 1966.
Da su Colonel Largema da su Colonel Kur Muhammad, su ne suke gaba da su.
Irin su Brigadier Zakari Mai Malari.
Waɗannan suna sama da su sosai. Brigadier Mai Malari kusan shine kawai lokacin brigadier a sojin Najeriya. Sai Major General Aguiyi Ironsi.
Na'am, wanda ya shugaban ƙasa.
GOC, shine GOC na Nigerian Army. Lokacin GOC ɗaya ne, shine Ironsi.
Shi dai Ironsi.
Eh, daga baya ya zama shugaban ƙasa. Amma Mai Malari, in baka manta ba, ai an kashe shi a wannan juyin mulki da aka yi na su Tafawa Balewa. Largema ma an kashe shi. Haka Kur Muhammad, haka
Ko Yakubu Pam kake magana?
Yakubu Pam.
Eh, Yakubu Pam.
Duk an kashe su a wannan. Don haka sai aka samu gibi na girma a soja. Daga Major General sai waɗannan Lieutenant Colonel, su Yakubu Gowon kenan, su Murtala, su Yakubu Danjuma da su Malgwi Haruna, wanda ake kira IBM Haruna, da su Wushishi, su ne suka biyo bayan waɗannan, tunda an rage ko kuma an kashe waɗanda suke ɗan wannan tsakanin.
Na'am, 'yan sama da su kenan.
Eh.
Na gane, barista.
To da aka yi juyin mulki sai Ironsi ya karɓi mulki. Amma mulkin Ironsi bai yi kyau ba. Sai 'yan arewa, saboda abubuwan da ke faruwa lokacin, sai mutanen arewa suka yi wata yekuwa ana ce mata Araba, suna nufin Araba Najeriya. Saboda bayan kashe-kashen da aka yi a juyin mulkin farko, sai mutanen kudu, musamman Inyamurai, sai suna goranta ma 'yan arewa, har suna irin zanen nan na katun suke nuna kamar waɗanda aka kashe ɗin nan wulakantattu ne. To bai tsaya ga kan talakawa ba na cewar a raba Najeriya, har waɗanda suke shugabanci sai abin ya shafe su. Sai suka ga cewar tun ba su yarda ba, suka zo suka yarda cewa wannan juyin mulki da aka yi an yi shi ne don ɓangaranci. Don haka sai aka sake wani juyin mulki bayan Ironsi ya yi wata 6 yana mulkin Najeriya. A mulkin nashi ma ya kawo wani tsari da ake ce mashi confederation. To confederation ɗin nan sai ya ba ma 'yan kudu ƙarfi a yankunan Najeriya, har da yankunan Yarbawa. To sai aka fara yekuwar cewa lalle akwai nufin waɗanda ake kira mutanen Eastern Region, wato Inyamurai, suna son su mallaki Najeriya.
'Yan gabashi kenan.
Eh, gabashin Najeriya. Don haka sai aka yi wani juyin mulki a 1967, wanda kuma wannan juyin mulkin mutane da yawa sun ɗauka cewar an yi shi ne don ramuwa ga wannan juyin mulki na farko. To sai aka naɗa General Yakubu Gowon ya zama shine shugaban ƙasa. Aka naɗa Brigadier Obasanjo shine ya zama mataimakin shugaban ƙasa. To a lokacin sai su Murtala Suka samu matsayi. Ya zama memba na Supreme Military Council, wato koli mafi girma.
Majalisar koli ta harkar soja.
Ta harkar soja.
Ko a ce ta aikin soja.
Ta aikin soja. Ya zama memba na Supreme Military Council.
Shi Murtala kenan.
Murtala. To a lokacin sai suke tafiyar da mulkinsu har zuwa lokacin da aka yi yaƙin basasa. A yaƙin basasa, Murtala Muhammad shine ya yi camp a gefen Benin.
Ya kafa sansani.
A gefen da ake kira yanzu Benin.
Na'am, Benin.
Saboda bayan Inyamurai, mutanen Biafra sun mamaye yankin gabashin Najeriya har zuwa Asaba. Amma ba su Ta jihar Delta.
Ta jihar Delta.
Amma ba su wuce Abraka ba. To a nan a gaba da Abraka, in ka wuce Benin kamar daga can kenan, za ka zo wani gari ana ce mishi Ogene Bode. To Murtala sai kafa gari a wurin wanda yanzu ake ce mishi Sabon Gida Ora. Nan ne kake jin wani masallaci da ake kira masallacin Murtala.
Na'am, a nan Sabon Gida.
A nan ya zauna da sojojin shi.
Nan ya sansani.
Ya yi sansani. To lokacin da Ojukwu ya tsallako daga gadan Onitsha wanda yake tsakaninsu da Asaba, to sai Murtala ya yi ɗamara, sai kama hanya kuma ya tunkare su don ya kore su su koma cikin Onitsha don a masu ƙawanya kamar yadda suka yi dai daga ƙarshe. So da ya zo ya wuce Abraka, ya zo Asaba, ya yi camping. Lokacin mutanen Biafra sun riga sun taho har sun fara hawan gada. Murtala shi ya karya gadan Anacha. Ya karya gadan Anacha.
Duk wasu dabarun yaƙi ne.
Sai kuma sojoji suka shiga jiragen ruwa suka tsallaka, saɓanin abin da su mutanen Biafra suka ɗauka za a yi. Saboda ba su yi tunanin za a iya tsallaka wannan ruwan ta hanyar kwale-kwale da waɗannan jiragen ruwa ba. Sojojin Najeriya suka tsallaka. To shi kuma Muhammadu Shuwa ya yi camp, wani general kenan na sojan kuma. Ya yi camp a sama da Abakaliki. To lokacin ban sani ba ko ya aka yi suka communicating. Suka dai yi ƙawanya mu mutanen Biafra har aka mai da su wuri ɗaya, aka ci su a Biafra, a Abakaliki. Lokacin ne Ojukwu ya gudu ya bar Biafra da mulkinta a hannun Philip Effiong.
Shi Philip Effiong.
Wanda shi ne ya ba da tutan Biafra.
Wanda ya miƙa wuya kenan a gaban Gowon.
Ya yi saranda. Obasanjo aka turo daga Lagos ya zo ya karɓi tutar Biafra. Murtala da Shuwa kuma suka wuce Lagos suka tabbatar ma shugaban ƙasa Biafra da yaƙi.
an samu nasara. An karya lagon wannan tawaye.
To ana tafiya sai aka samu matsaloli a mulkin Yakubu Gowon. Shi Yakubu Gowon mutum ne wanda yake tafiyar da mulkinsa bisa tsari da gaskiya, amma wasu gwamnoni da ministocinsa har da permanent secretaries.
Manyan sakatarori.
Sun shiga harkar barnar kuɗin gwamnati, kuma sun fara nuna son kai ga 'yan ƙasa da bambance-bambance na ƙabilanci da yanki. To waɗannan abubuwan sai suka fara kawo gunaguni cikin tafiyar Yakubu Gowon. To wajajen 1975 lokacin ne ya alkawari cewar zai mika gwamnati ga farar hula. Amma a jawabin da ya na October 1st, 1975, wanda shine ranar 'yancin Najeriya, sai ya ce a 'yan siyasa har yanzu ba su ankare ba da irin matsalolin da suka taso wanda shi ya kai ga kifar da gwamnatinsu. Don haka lokacin ya cancelling, wato ya soke a shirin ba da 'yan siyasa Farar hula.
Ma'ana shirin mai da mulki ga farar hula.
Aka soke a 1975. To wannan kuma ya sa wannan gunagunin da ake ya ƙaru. Mutane kuma dama sun sa rai cewa za a koma mulkin farar hula, amma gashi shugaban ƙasa ya soke, kuma lokacin ba a ganin kamar dalilan da ya bayar dalilai ne da za a yarda da su. Don haka sai wasu sojoji, musamman su Joe Garba, Joseph Nanven Garba, wanda shine ministan external affairs, da wasu irin su Yakubu Danjuma, TY kenan.
Theophilus Yakubu Danjuma.
Yawa, Danjuma, da su Obasanjo da su Murtala, sai suka kitsa juyin mulki. To Yakubu Gowon ya je taron Addis Ababa na taron ƙasashen Afirka.
Wanda aka yi a Kampala kenan.
A Kampala. A Uganda. Wanda aka yi a Kampala.
Eh, to lokacin ne sai aka kifar da gwamnatin shi. Yana cikin taro ma aka sanar da shi cewar an kifar
Wanda bidiyon ga yaran yana yawo inda ya tashi.
Kwarai kuwa.
Yan jaridu suka koma kan shi kenan a lokacin.
Kwarai kuwa.
To, abin da ya kawo ƙarshen gwamnatin Yakubu Gowon kenan.
To lokacin ne sai aka announcing, Joseph Garba.
Aka sanar da.
Eh, Joseph Garba ya ba da sanarwar cewar wanda zai shugabanci mulkin su a lokacin shine General Murtala Muhammad.
Wato majalisar koli ta mulkin soja kenan.
Soja, eh. To da zai yi jawabinsa na farko, ka san sunan shi Ahmad, Murtala Ahmad Rufai Muhammad.
Shi Murtala.
To a lokacin sai ya canja suna. Ran da zai fara jawabi ga Najeriya, sai ya ce maimakon Murtala
Ahmad Rufa'i Muhammad,
yanzu sunan shi Murtala Ramat Muhammad. Sai ya canja suna.
Ma'ana ya ƙara da sunan mahaifiyar kenan.
Eh, sunan mahaifiyarsa ne shigar a cikin tsakanin sunayen shi.
To barista, a wannan gabar kenan kaga ka dan warware mana wani maganganu da al'umma ke yi, musamman yadda masana tarihi ke cewa wai sunan matar shi ne ko wani abu makamanta haka.
A'a, sunan mahaifiyarsa.
Wannan an kawar da shi kenan, na mahaifiyar shi ne.
Kwarai kuwa.
Muna godiya barista, sai a ci gaba.
So sai Murtala Muhammad ya kama mulki gadan-gadan. To maganar da kai na immediate effect, ranan ya fara.
Nan take din da A wannan rana.
Amma shi yana cewa immediate alacrity. Eh, alacrity yake cewa. Wato ɗaya ne magana, amma yana cewa ne immediate alacrity.
Shi Janar Murtala.
Eh. So da ya kama mulki ya yi jawabi, ya rufe boda da airport da seaport na ko'ina a Najeriya.
Ma'alama dai an dai samu canjin gwamnati.
An canja gwamnati. Ya rurrufe ko'ina. To bayan kwana 2 aka ce an buɗe saboda an samu zaman lafiya, an samu ci gaba a Najeriya.
Babu alamar tashin hankali kuwa.
Kwarai kuwa. Nan da nan ya assasa tsarin GOC a Nigerian Army. Aka samu rundunoni wanda aka kakkasa su ciki uku.
A lokacin Murtala ne?
Eh, dama Kaduna a runduna ce, amma shi ya bata suna General Officer Commanding. Kaduna ita ta zama First Mechanized Division, sai Ibadan ta zama Second Infantry Division, sai Jos ta zama Third Armored Division. Ya raba su ciki uku, aka yi GOC a waɗannan wurare.
A lokacin Murtala.
Eh, aka yi fasali ma Najeriya yadda sojoji kaza suna biyayya ne ga GOC na Ibadan, sojojin yankin kaza suna biyayya ne ga GOC na Kaduna, sojoji yankin kaza suna biyayya ne ga GOC na Jos. To ya shimfiɗa mulki a Najeriya. To abubuwan da suka tunkaro shi lokacin suna da yawa. Da farko yana son ya tsara Najeriya yadda za ta zama ƙasa da za ta fara aiki da dokoki.
Shi Janar Murtala.
E, kuma ta zama ƙasa ce wadda za ta yi gogorigo, za ta yi gogayya ga ƙasashen duniya a lokacin. Ya mai da martabanta kuma ya shimfiɗa wani tsari na tafiyar da ƙasa yadda Najeriya ba za ta yi dogaro da wasu ƙasashen duniya ba.
Janar Murtala.
E, ya zan ita ce za ta yi dogaro da kanta har wasu su kwaɗaitu su zo su nemi wani abu a wajenta. Don haka sai ya fara first, ya fara kafa wasu hukumomi. Sai ya kafa hukumar Code of Conduct Bureau, shi ya kafa ta.
Shi Murtala.
Eh, shi ya kafa Public Complaints Bureau. Shi ya kafa waɗannan National Human Rights Commission. Shi ya kakkafa waɗannan commissions, commissions, commissions don su kawo, don ya shimfiɗa tsarin gwamnati wanda mutane za su samu biyayya, wanda za a samu ci gaba. Da ya shimfiɗa waɗannan hukumomi ma Najeriya, sai ya ce to abin da yake gaba shine 'yan Najeriya su mai da hankali kuma ga bin dokoki, don ba zai yarda ba cewar a yi ta tafiya haka nan ba tare da an bi dokoki ba. Ya shimfiɗa tsari na yadda 'yan Najeriya za su riƙa bin dokoki. Bayan ya yi wannan, ya ce to gwamnonin Yakubu Gowon da permanent secretaries da ministoci waɗanda a zargi yayi yawa a kansu, ya ce dole sai an bincike su. Daga nan aka fara bincike a civil service, aka yi bincike a military, aka kuma bincike gwamnoni 12.
Wato ma'aikatan gwamnati da sojojin ma duk an bincike su, har da gwamnoni da suke kai a lokacin.
An bincike su. Eh. Gwamnoni 12 ne lokacin.
Na Najeriya gabaki ɗaya.
Eh, amma an samu tara da laifi. Tara an same su da laifi.
Guda uku ne aka wanke.
Guda uku aka wanke. Ba a same su da wani laifi ba. Waɗannan tara da aka same su da laifi, Murtala sai da ya sa aka hasko su A talabijin a lokacin, Nigerian Television Authority, aka hasko su, ya yi jawabi a kansu a gabansu, ya ce ku ba kanku kawai da iyalanku kuka kunyata ba, ya ce kun kunyata wannan sana'a da kuke ciki na aikin ɗamara, kuma kun kunyata ƙasarku, kun kunyata Afirka, kun kunyata baƙar fata. Ya ce asali ma bai ma kamata a ce kun yi wannan aikin ba. Sannan ya kore su, aka kuma ƙwace dukkan abubuwan da aka same su da su Badakala.
na almundahana.
Aka ƙwace. To haka kuma aka yi ma permanent secretaries.
Manya-manyan sakatarori.
Wasu haka.
Ma'aikatan gwamnati kenan.
Waɗanda aka same su da laifi su ma haka aka musu. Ya ɗauke shi lokaci kamin ya tsaftace waɗannan abubuwan. Sannan ya shimfiɗa mulki wanda ya zama mulki ne mai tsari mai kyau. To daga nan sai ya yi maganan yadda za a koma, za a mai da Najeriya kan tsarin mulkin farar hula. A 1976 ɗin ya kafa abin da ake kira Constitution Drafting Committee, wato waɗanda za su tsara kundin tsarin mulki wanda zai mai da Najeriya kan turbar
dimokuraɗiyya.
Sai aka zaɓi wasu mutane ana ce musu, ya kira su da suna the 12 wise men, wato mutane kamar wayayyu daga cikinmu su 12. Sai aka ba su daman su su tsara wannan kundi. Amma kamin su tsara, ya musu tambaya wanda ya ce in suka ba da amsa shine zai ba da irin tsarin da za a bi. Za a bi tsari ne na Birtaniya wanda suka ban mu a kai, ko kuma za a koma ne kan tsarin America?
Wato presidential system da kuma parliamentary.
Ya ce to amsan da za su bayar shi zai tabbatar da irin kundin tsarin mulkin da za a rubuta. To wanda ya shugabance su ana ce mishi Aguda, Justice Aguda. To shi ya kalli abin.
Wanda ake cewa kamar shi ya tsara birnin Abuja ma da ake kiran shi.
Shi ne heading committee.
Mai shari'a Aguda kenan.
Aguda.
Shi ne ya shagoranci 12 wise men ɗin kenan.
12 wise men. So sai aka yi magana cewar abin da ya kamata a yi, Najeriya ƙasa ce wadda take da irin kamanceceniya da America na bambancin yawan mutane, bambancin ƙabilu, bambancin addinai, a bambancin al'adu, ga tsarin zamantakewa ya bambanta.
bambance-bambance
Kawai dai su a ƙarshe suka ce a koma tsarin presidential.
Daga wannan lokaci.
Suka ce a koma tsarin presidential.
Shugaba mai cikakken iko kenan.
Da suka kai rahoto ma Murtala, aka tattauna a Supreme Military Council, sai aka yarda da maganarsu cewa za a koma kan tsari na Presidential system.
presidential. Sabanin parliamentary da muka saba da shi.
Sai kuma aka ce to yanzu abin da za a yi shine a kafa abin da ake kira Constituent Assembly. Constituent Assembly su ne za su yi debate akan wannan kundi da za a rubuta.
su yi muhawara.
In suka ga akwai abin da bai dace a shigar a ciki ba, sai su cire. In suna ganin akwai abin da ya dace su ƙara wanda ita wannan kwamiti ba ta sa ba, sai su ƙara. To sai aka yi appointing mutane daga ƙananan hukumomi.
Aka naɗa.
Lokacin ana kiran hukumomi local authorities. Sai aka ɗauko Eh, ana Eh, ana kiransu local LA lokacin.
ƙananan hukumomi. local government na yanzu kenan.
Local authority.
Sabanin NA kenan.
Eh, daga NA ne aka koma LA.
LA, na'am.
Kamun aka zo local government.
Na'am, barista.
So da aka yi wannan zaɓuɓɓuka, aka kuma appointing wasu mutane, sai aka samu Constituent Assembly. To a lokacin ya ce ya tado da magana za a bar Lagos dole. Lagos ya ce banda cewar gari ne wanda Eh, Lagos, eh.
Ma'ana za a ɗauke headquarter a wurin kenan. daga wannan ne.
Ya yi jawabin cewar akwai bukatan a decongesting Lagos.
Ma'ana a rage cinkoso.
Ya ce to amma rage cinkoson Lagos ba zai ba da ma'ana ba ta ci gaba da zama ita ce babban birnin Najeriya. Ya yi magana akan wannan ruwan da ke Lagos. Ya ce bai zo daidai da tsarin ta zama capital na ƙasa ba.
Babban headquarter.
Ya yi jawabi. To daga nan sai ya ƙara kafa wani kwamiti akan su dubi yiwuwar barin Lagos.
Shi Janar Murtala ne.
A samu sabon birnin tarayya inda kowa zai ga kamar gida ne, inda kowa kuma zai yi tinƙaho, saɓanin Lagos.
Wato ba wanda zai alfahari cewa nan wuri na ne nike da shi.
To still dai Justice Aguda shi aka ƙara
Wancan dai da ya shugabanci wancan kwamiti na mutane 12 wayayyu.
Eh, shi aka Shi aka ƙara ɗauko shi, suka zauna a kwamitinsu a nan Lagos.
Suka zagaye Najeriya, suka je duk sassan Najeriya. A ƙarshe suka gano cewar abin da ya kamata a yi ma Najeriya shine a kafa capital na Najeriya a Suleja, Niger State.
A yawon da suka yi a arewacin Najeriya.
Eh. To daga baya sai suka ga cewar to ai ba ma Suleja ba, sai suka ɗan shifting capital.
Suka ɗan matsa.
Eh, inda Abuja take yanzu.
A yanzu.
Eh, Garki kenan. Amma ana kiranta dama Abuja. Abuja masarauta ce na 'yan uwa su biyu tsakaninsu da Suleja. So amma sai aka zaɓo Abuja saboda Abuja ta fi
yanayi kenan ko tsauni da
yanayi na filaye. Na fili da kuma mutane ba su samu cinkoso a Abuja ba. Kuma ƙabilun Abuja mutane ne da suke zaune a wurare daban-daban. Asali ma gwari ne lokacin suke da wurin. To amma inda suka zazzauna a wurare ne waɗanda suke Yawwa.
'yan ɗaiɗaiku ne haka.
Sosai suka zaɓo nan Abuja ya zama shine capital. To suka zo suka ba da dalilai ma Murtala, ya yarda, har ya tabbatar da cewar yanzu za a fara
shirye-shirye.
Gine-gine da shirye-shiryen komawa Abuja saboda ta zama ita ce sabuwar capital ta Najeriya. To ya mai da hankali a waɗannan abubuwa a gida kamin ya zo ga rabon jihohi. Dama Najeriya tana da jihohi 12.
A lokacin da ya karɓi mulki.
Lokacin da ya karɓi mulki. To amma ya ce a wasu jihohin irin su Northwestern State, ya yi misali da Northwestern State, ya ce mutanen Niger, inda Niger take yanzu, mutanen Niger suna ta kukan cewar an danne su.
Sokoto ta musu nisa kila.
A Midwestern, a Western, Northwestern.
Northwest, na'am.
An danne su, suna kukan danniya, suna kukan nisa, suna kukan ba a cika ɗaukan mutanensu a aiki ba. Haka dai irin waɗannan kuka na ƙananan ƙabilu. To ba ma su ba, ya yi magana da Benue Plateau, ya ce su ma suna da irin wannan matsala. Ya yi misali da jihar Anambra, inda aka ciro Imo. Ya yi misali da jihar Ogun, inda aka cire Ondo.
Shi Murtala.
Ya yi misali da jihar North East, inda aka ciro Borno da Gongola.
Gongola.
To duka waɗannan abubuwan ya dubi recommendation na Aguda Panel.
Bayanan da suka kawo da matsayin da suka ɗauka.
Sosai Aka raba jihohi. Aka samar da jihohi 19 a Najeriya. To amma waɗannan abubuwan da Murtala ya yi wasan yara ne akan hangen da ya kuma ma mutanen Afirka. Saboda Eh, yana waɗannan abubuwan a gida, yana kuma magana akan Afirka.
Wai abin da ya yi a gida Najeriya?
Lokacin mutanen kudancin Afirka, tun daga Namibia inda ake kira Rhodesia, zuwa Mozambique, zuwa Angola, ya hango matsalolin mutanen Afirka.
Afirka. Baki ɗaya.
Eh, akwai mutanen Saharawi waɗanda suke rayuwa a ƙarƙashin tsarin mulkin mutanen Morocco, suna neman 'yanci.
Wai a matsayin shi na shugaban Najeriya yana hangen wa'ancan abubuwa.
Eh, sai ya ce to akwai bukatan a kai ɗauki ma mutanen Saharawi Eh, don su samu 'yancin kansu, saboda asali akwai bambanci tsakaninsu da Morocco.
Shi Murtala.
An so a haɗa su, amma mutane ne waɗanda suke mabambanta. Don haka sai ya ba da ƙarfi ainun ta hanyar gwamnatin Najeriya ya kai taimako ga mutanen Saharawi. Akwai mutanen Ethiopia, wani yankin Ethiopia waɗanda yanzu suka ɓalle ɗin aka ba su ƙasa. Tun lokacin ya gano, ya hango cewar akwai buƙatan Ethiopia ta sako su, su zama mutane ne waɗanda suke zaman kansu.
Su samu 'yanci.
Saboda akwai bambanci tsakaninsu da mutanen Ethiopia. Mutanen da suke gwagwarmaya da Yahudawa a Falasɗin, sai Najeriya ta ɗau matsayi.
Ta ɗau matsaya.
Matsaya. Wanda ya tabbatar da cewar yanzu alƙiblar Najeriya ita ce tana bayan gwagwarmayar mutanen Falasɗinu.
A lokacin Murtala, Najeriya ta goya wa Falastinu baya.
Wannan shine matsayar Najeriya a lokacin. Sai kuma ya kalli inda kudancin Afirka yake. To a kudancin Afirka Sai Murtala ya kai sojojin Najeriya waɗannan ƙasashe biyar da na kira, Rhodesia da Zimbabwe da Angola da Mozambique da kuma South Africa. Sojojin Najeriya suna yaƙi abin nan kafaɗa da kafaɗa da sojojin waɗannan ƙasashen. Aka fatattaki, inda aka fara nasara ita ce ƙasar Angola. A ƙasar Angola, Agostinho Neto, wanda shi ke shugabantar ƙungiya ta gwagwarmaya wanda ake kira MPLA, suka tarwatsa sojojin mulkin mallaka har suka ƙwace makamansu, suka ma ƙwace mulki. Saboda ƙarfin sojin Najeriya da haɗakar da suka yi da kuma taimakon mutanen Cuba, sai aka ci galaban Turawan mulkin mallaka. Aka karɓi mulkin Angola tun yana raye. To a mulkin Angola aka shimfiɗa mulkin MPLA. Ana cikin wannan aka samu galaba a kan sojojin Jonas Savimbi a Namibia, inda ake kira Rhodesia. Har Namibia, Jonas Savimbi, wanda shine karen farautar Turawan Yamma, ya guje ya bar ƙasan, ya tafi Ingila. Ya je ya daɗe da zama a Ingila bai dawo ba. Amma dai mulki bai dawo hannun su Sam Nujoma ba, wanda shi ke jagorantar gwagwarmayar mutanen Namibia. Sai bayan an kashe Murtala da ɗan lokaci ƙanƙani, sannan ita SWAPO, ƙungiyarsu da take gwagwarmaya, ta samu galaba har ta karɓe mulki a Namibia. Haka aka yi kuma a Mozambique. Machel Samora shi ya jagoranci tsarin tafiyar da ƙasa a Mozambique. Aka shimfiɗa gwagwarmaya tsakanin mutanen ƙasa da Turawan mulkin mallaka, Turawan Belgium. Aka yi galaba a kansu, su ma aka yi nasara. Waɗannan credit duka ana dangana su ne da sojojin Najeriya.
Sakamako mai kyau ɗin da aka samu.
Eh, saboda Murtala ya tura sojojin Najeriya su yi yaƙi, ba wai a bada kuɗi a yi ta magana ba, a'a, mutanenmu suna ƙasa da bindigoginsu suna yaƙi kafaɗa da kafaɗa da mutanen da suke neman 'yanci. Haka aka yi a Zimbabwe. Comrade Robert Mugabe yana yaƙin sunkuru a Zimbabwe, aka ƙarfafa shi da sojojin Najeriya. Aka yi ta ba ta wuta tsakaninsu da sojojin a yammacin Turai, suka yi galaba a kansu, su ma suka samu independence bayan mutuwan Murtala. Sai kuma Umkhonto we Sizwe. Umkhonto we Sizwe ita ce sojojin yaƙi na ANC na South Africa, jam'iyyar su Nelson Mandela. Suna da sojoji na kansu wanda suke kira da yaren Zulu Umkhonto we Sizwe. To wannan soja su suka haɗa a haɗaka da sojin Najeriya, aka dinga fafatawa. Nan ne aka yi wahala sosai saboda ba a samu mulki ba a South Africa sai wajajen 1990. A 1990, in ka duba daga 1976, za ka ga lokaci ne mai tsawo. To a dai alhamdulillah, daga ƙarshe an liberating South Africa. Sannan ya mai da foreign policy na Najeriya, tsarin tafiyar da siyasa na tsakanin ƙasa da ƙasa. Ya ce foreign policy na Najeriya yanzu centerpiece na foreign policy, wato dalilin da Najeriya za ta yi haɗaka tsakaninta da wasu ƙasashe zai ta'allaka ne ga ƙasar da take son ƙasashen Afirka. Wannan shine manufar Najeriya. Najeriya ba za ta hango wata ƙasa ba sai ƙasar ta nuna cewar tana da alaka mai kyau kuma tana so kuma za ta kawo taimako ga ƙasashen Afirka. Wannan ya sa ya maida kamfanonin Turawan Birtaniya da na wasu na yammacin Turai kamar France da Germany a wani policy da ya kawo wanda ake kira nationalization.
Na'am, Janar Murtala dai.
Ya mai da su haka. In baka manta ba, BP, British Petroleum, ita ta koma African Petroleum. Aka mai da kamfanoni da yawa na a siyasantar da su yadda za a samu 'yan ƙasa, 'yan Afirka, 'yan Najeriya su zama suna da jagoranci ciki, kuma wasunsu su zama suna da hannun jari, hannun jari a cikin waɗannan kamfanoni.
su jagorance su, ruwa da tsaki.
To waɗannan abubuwa suka tada hankalin Turawan Yamma, musamman Birtaniya da Amerika. Sai suka ɗauko hanya na cewar sai sun kassara Murtala Muhammad.
To Murtala bai tsaya a Afirka ba, sai ya kalli mutanen duniya. Dama mutanen duniya, Turawa sun raba ta ciki biyu ne. Akwai inda ake kira Global North. Global North su ne ƙasashen yamma har zuwa North America. Ƙasashe masu arziki su ake kira Global North. Ƙasashen da suke a irin namu su ake kira Global South. To a Global South ana da wata ƙungiya wanda ake kira Non-Aligned Movement. Wannan Non-Aligned Movement ita ce ta haɗa a shugabannin ƙasashen Global South. To sai Murtala Muhammad sai ƙarfafa wannan ƙungiya da kuɗaɗe da kuma jagoranci da kuma manufa da ma'ana, ya ba ta alƙibla. Sai ta fara magana da muryar ƙasashen da ake dannewa a duniya. Ko da suka je taron Majalisar Ɗinkin Duniya na 1975, wanda ya yi magana a madadin waɗannan su ne shine Fidel Castro, shugaban ƙasar Cuba. Ya faɗi manufofin Non-Aligned Movement da kuma barranta da suka yi da manufofin Turawan Yamma. Ya kuma faɗi cewar daga lokacin sun lashi takobi akan duk ƙasar da za ta danne kowanne daga cikinsu, yanzu sun riga sun haɗa kai, ba za su yadda ba. To a lokacin Murtala ya riga ya zama matsala ga Turawan Yamma.
Sun hangi wannan abu, sun gan shi ma zahiri.
Kwarai kuwa.
Ta hanyar manufofin shi da yake kaddamarwa.
Sosai kuwa. To sai Henry Kissinger, shine ministan ƙasashen waje na Na America.
Harkokin ƙasashen waje na Amerika.
Lokacin Jimmy Carter. Shi da kanshi ya ba da warning ga Murtala.
Ya yi gargaɗi.
Ya kira sunan Murtala akan Murtala ya bi a hankali saboda manufofinsa da yadda yake ƙarfafa ba ma ƙasashen Afirka ba, da ba Ma Najeriya ba, da ma wasu ƙasashe da suke Asiya da waɗanda ake daddannewa a wasu sassa na duniya, da kuma matsayin da ya ɗauka a kan Falastin.
Ba ma Najeriya ba.
Ya ce gwamnatin Amerika ba ta yadda ba, kuma ba za ta taɓa yadda da wannan ba. Ta ce kuma dole sai Najeriya ta mai da hannun agogo baya muddin tana son a yi tafiya da ita a matsayin ƙasa wadda za ta ce tana da girmamawa a United Nations. To Murtala Muhammad da kanshi ya ba Kissinger amsa. Ya ce Najeriya tun daga ranar da su suka karɓi mulki ta bar ta zama 'yar baranda ga wata ƙasa a duniya.
In ji Murtala.
In ji Murtala.
Yake mai da martani da kansa.
ga Kissinger.
Bai sa bai magana da yawun shi ba.
Kwarai kuwa. Ya ce Najeriya tana da martaba, tana da girma, kuma a tsarin tafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ba ƙasa da tafi Najeriya. Ya ce girman ƙasashe ɗaya ne. Ya ce kuma Najeriya tana da manufa wanda manufanta ita ce Afirka da kuma duk mutanen da aka danne a duniya, kuma ba za ta kauce ma waɗannan manufofin ba, saboda su ne manufofin gwamnati, su ne manufofinsu na hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, kuma a kai za su tsayu. To Murtala ya je taron OAU a Addis Ababa na 1975, a ƙarshen 1975. To jawabin kuma da ya yi a wurin ya ƙara hassala Turawan Yamma, saboda a lokacin an samu zaɓen da aka yi na kowace ƙasa ta maida tsarinta ya zama tsari ne na Afirka, sai yawancin shugabannin Afirka suka zaɓi manufofin da Murtala Muhammad ya tsayu a kai. Waɗanda suka
Ma'ana sun amince, sun yarda da waɗannan bayanai.
Da matsayin da ya ɗauka. Waɗanda suka ƙi yarda ba su fi mutum huɗu ko uku ko huɗu ba.
Ma'ana 'yan tsiraru da ne a cikin ƙasashen.
Su ne shugaban ƙasar Zaire wanda ake kira Mobutu Sese Seko da shugaban ƙasar Central African Republic wanda ake kira Bedel Bokassa da kuma sarkin Morocco Hassan. Su sun nuna cewar ba su yarda da waɗannan matsayi da aka ɗauka ba, da kuma shugaban ƙasar Egypt Hosni Mubarak.
A lokacin.
Duka sun ƙi yarda da wannan matsayi. To amma sauran shugabannin ƙasashen Afirka duk sun yarda. To wannan sai ya zama babban barazana ga waɗanda suke danniya a Afirka, musamman Turawan Yamma da kuma kasuwancin 'yan kasuwan Amerika. To wannan ya sa suka sa wando ɗaya da shi.
Kafar wando ɗaya.
Eh, kafar wando ɗaya da shi. Suka ga cewar abin da ya kamata kawai a yi shine watakila a hambare shi, saboda hamɓarar da gwamnatoci a Afirka Gaba ɗaya tun daga hamɓarar da aka yi ma Gamal Abdel Nasser a Egypt har zuwa wanda aka yi a Ghana, da dukkan kashe-kashe na shugabannin ƙasashe da aka yi a Afirka da kuma Asiya, gaba ɗaya ya tabbata cewa akwai hannun Turawan Yamma, musamman Birtaniya da Amerika. Saboda duk gwamnatin da ba su so ba a lokacin, ba sa bi ta lalama, za su sa ne kawai a hamɓarar da shi kuma a kashe shugaban ƙasan. To Murtala yana da kwana 10 kamun ya kai ga an kashe shi, duk da ba wai an san gaibi ba ne. Lokacin ne ya sa hannu akan an ƙara jihohin Najeriya 19, kamar yadda na faɗa da farko. Ya kuma rantsar da waɗanda suke Constituent Assembly ɗin nan, waɗanda za su tafiyar da tsarin siyasa. Ya kuma kafa, ya sa hannu a kan kafa a hukumar zaɓe wanda ake kira FEDECO.
A wancan lokaci.
Duk da ba
wanda ta jagoranci zaɓen jamhuriya ta biyu.
Ta biyu. Aka kafa su, duk da cewa ba shi ne ya wanzar da shugabancinta ba. Obasanjo shi ya wanzar.
Ma'ana ya ɗora akan aiki. Tunda dama ai Murtala Obasanjo ne gwamnati.
Akan aiki. Kwarai kuwa. So bayan a ranar 13 ga watan Fabrairu, ran da Murtala Muhammad aka kashe shi kenan, ya fito zai tafi ofis.
Rana irin ta yau kenan.
Eh, shi ya fito da, yana zama a Dodan Barracks.
Shi Murtala.
Eh.
Nan ne fadar shugaban ƙasa.
Eh, Dodan Barracks yana wani wuri da ake kira Keffi Street.
A Lagos.
A Lagos, a Obalende, Lagos. Eh, to ga Mobile Post, ga Dodan Barrack, sai in ka ɗan yi gaba akwai tashan Obalende. Daga nan ne za ka ɗauko hanyar da za ta kai ka Ikoyi. To a nan Ikoyi sakatariya take, nan ne shugaban ƙasa zai je. To tsakanin Ikoyi da Obalende akwai wani gidan mai. A nan ne aka mashi kwanton ɓauna wanda ake kira Bukar Suka Dimka da wasu sojoji suka buɗe ma motarsa wuta. Aka kashe Corporal ko Sergeant Michika, wanda shine direbansa, bai ma mutu a lokacin ba, da kuma ADC-sa. ADC ma ya rayu, ba a nan aka kashe shi ba. Na manta da sunan ADC. Aka masu jina-jina. To kuma lokacin baya tafiya da convoy, shi kaɗai ne kawai a wannan Mercedes.
Motoci 'yan rakiya.
Eh, babu. Motarsa ce kawai, sai waɗannan mutane da suke tare da shi. A wannan juyin mulki da aka yi, an kashe shugaban ƙasa, an kashe gwamnan jihar Kwara, Ibrahim Taiwo.
Wanda aka samu titi a Kano da Kaduna aka san sunan shi kenan.
Kwarai kuwa. Shi ma an kashe shi ranar wannan juyin mulkin ne.
Na 13 ga wata.
Na 13 ga wata. An kashe wasu sojoji waɗanda ba manyan hafsoshi ba ne, saboda sun yi yunƙuri da Dimka ya je gidan rediyo, wato Rediyo Najeriya wanda yake Lagos, don ya gabatar da jawabin juyin mulki, har ma ya gabatar. To yunkurin da wasu sojoji suka yi nasu a kama shi, wannan ya sa aka harbe su. Lautanan Colonel Ibrahim Badamasi Babangida, daga ƙarshe shi ya zo gidan rediyo. Dama Bukar Suka Dimka abokinsa ne na kud da kud. Sai suka yi magana tsakaninsu, suka yarda cewar abin da Dimka ya kamata ya yi shine ya bar wannan announcement. Babangida ya maganganu ainun yadda ya lallaɓo, ya yi maganganu ga Suka Bukar Dimka har ya bar gidan rediyo.
Ma'ana ya ja ra'ayinsa.
Ya ja ra'ayinsa.
Ya gamsar da shi.
Ya gamsar da shi kuma Suka Bukar ya bar gidan rediyo saboda ya nuna masa hatsarin abubuwan da ya yi, kuma ya nuna mashi cewar wannan juyin mulki bai yiwu ba, saboda GOC Kaduna bai yadda ba, GOC Ibadan bai yadda ba, GOC Jos bai yadda ba, kuma Brigade of Guards waɗanda suke Lagos dama su ne in aka kama su kamar juyin mulki yana iya yiwuwa, to su ma ba su yadda ba. Sai kuma aka ce Yakubu Ɗanjuma ya ma fito yana neman inda yake, shi Dimka kenan.
Shi Theophilus Yakubu Danjuma.
Yana neman inda yake. So waɗannan abubuwa duka da ya mishi magana, ƙarshe dai sai Dimka ya fito har ya tsere ya tafi abin shi, ba a san inda yake ba. Sai daga ƙarshe a ƙarshen 1976 aka same shi a Abakaliki, inda aka musu shari'a, su da aka ce an samu hannunsu A cikin juyin mulki, wanda babban su ma shine ministan defense lokacin, ana ce mishi General Bisalla, da shi da su Dimka da wasu manyan sojoji kamar su tara, su ne aka same su da laifi. An samu Alhaji Abdulkarim Zakari, wani wanda shi ba soja ba ne, farar hula ne, kamar yana cikin waɗanda suka ba da kuɗaɗe wajen a kitsa wannan juyin mulki. To yadda aka kashe General Murtala kenan ran 13, kamar Juma'a ne ma.
Na'am. Shi yasa ce rana irin ta yau.
Kwarai kuwa, 13 ga watan February 1976.
To barista, mun faɗaɗa wa'innan abubuwa ne kuma mun bari a yi wa'innan bayanai saboda ire-iren mu 'yan baya mu ƙaru da wa'innan abubuwa, mu ji irin yadda Murtala ya taka rawa. To duk da yake yanayin lokaci, amma za mu so mu kalli yaya gaskiya da amana take ta Murtala. Menene abun koyi ga Janar Murtala Ramat Muhammad da shugabancin shi? Yaya 'yan Najeriya ke kallon Murtala a wancan lokaci? Al'umma da dama, yayinmu na sama-sama suna ba mu labarin mulkin Murtala, da yadda Murtala ke shiga cikin kasuwa, da yadda Murtala ke yin shiga bultu ya ɓoye ya gano yadda abubuwa suke, da yadda Murtala aka ce tun da ya karɓi mulkin nan ba ranar da ta zama ranar da aka yi zaman banza ko zaman sharholiya.
Kullum sai an yi
sai an ƙaddamar da wani abu ko a yi wani kaza.
Kwarai kuwa.
To barista, sannan kuma an gaya mana cewa har a cikin firarraki da muka da kai a shekarun baya, akwai lokacin da motar shugaban ƙasa ta lalace a saman gada, shi kaɗai ya rasa yadda zai yi, ya tuko ta. Barista, saboda ire-ire na da ƙannena da masu zuwa nan gaba, a ɗan taɓa mana wasu kyawawan halayen Murtala na tsantsani da riƙe amana da yadda
To kaga da farko ya tabbata cewa bai samartakar ɓeraye ba.
Shi Murtala.
A dukkan tsarin gwamnati da ya hau bai yi ba. Lallai inda aka same su da matsala shine lokacin da sojojin rundunar da ya jagoranta a yaƙin Biafra da suka ci yaki a Onitsha, sun fasa bankin Biafra, amma ba da sanin shi ba. Wannan ne kusan abin da za a ce ya yi.
Ake makalewa.
A ce ya yi wani abin da ba kyau.
Wato ya zama ɗan kuka da yake nan wanda suke ƙarƙashi suka ja mashi wannan al'amari.
Kwarai kuwa.
Na'am.
To banda wannan, Murtala ya riƙe matsayi da yawa har zuwa ga shugaban ƙasa, amma ba a same shi da wani laifi ba. Kaga da farko, ko me yake yi, sallah ba ta wuce shi. Shi ya sa ma ya gina masallaci a sabon gidan Ora. Sallah ba ta wuce shi.
Ga jin karatun Ƙur'ani.
Ga kuma kowane lokaci za ka same shi yana jin karatu. Kuma baya nuna bambanci ga mutane saboda addini ko yare. Kuma iyayensa bai azurta su ba, bai arzuta iyayensa ba.
Balantana amine ko 'yan uwa.
Saboda Riskwa shine mahaifinsa, ya riga shi mutuwa, mahaifiyarsa ta riga shi mutuwa. Amma wanda ya riƙi Murtala shine Inuwa Wada, ministan defense, wanda shine yayan mahaifiyarsa. Yana ma cikin tsanani lokacin da Murtala ya mulki, amma bai arzuta shi ba, bai kuma arzuta kanshi ba. ‘Ya'yan shi tun daga kan Hajiya Aisha suna raye, ‘ya'yan shi shida ne. Hajiya Aisha ta ma shugabanci MTN na Najeriya. Ana ce mata Aisha Oyebade. Ita matar wani lauya ne ɗan Lagos, ana ce mishi Gbenga Oyebade. Waɗannan gaba ɗaya yaransa sun yi makaranta ne a tsarin makarantar gwamnati. Sai da ma Allah ya mashi cikawa ne sannan suka tafi makarantun da ba na gwamnati ba. Riskwa, wanda ya maimaita sunan baban shi ga ɗansa namiji, don shi ne kawai ɗansa namiji.
Guda ɗaya.
Riskwa Murtala. Wanda in baka manta ba, a lokacin Obasanjo, jam'iyyar PDP ta sa shi ya tsaya mataimakin deputy governor a wani zaɓen da aka yi a jihar Kano. To Riskwa shi ɗan Murtala Muhammad ne. Hajiya Oyebade tana da rai. Sun yi rayuwa ne cikin sauƙi, ba za ka ma san 'ya'yan Ba za ka ma san 'ya'yan shugaban ƙasa ba ne.
Matsakaitan mutane dai kawai.
Sai bayan kashe Murtala ne, sai Simbiat matarsa sai ta auri MKO Abiola, ko Abiola ya aure ta. To lokacin ne 'ya'yan Murtala suka san me ake nufi da arziki.
Suka san me ake nufi da kuɗi.
Amma sadda
Suka san me ake nufi da jin daɗi. Lokacin da yake raye duk waɗannan abubuwan ba su san su ba. A tsarin tafiyan shi da 'yan uwan shi, yakan tsawata ainu akan duk wanda a cikinsu ya ɗibi kuɗin gwamnati, ba za a taɓa lamunta ba, ba za a yarda ba. Kuma yadda aka yi ma waɗancan gwamnonin sojoji, su ma haka za a musu.
Ma'ana irin misalin da aka ba da a can baya.
Kwarai kuwa. Haka ya tafiyar da tsarin shi. Mutanen ƙasa kuma ya musu adalci, ya shimfiɗa tsarin adalci ta yadda kowane yanki a Najeriya a lokacin ba mutanen da suke kuka ko yekuwa cewar an danne su. Kaga shi ya kifar da Yakubu Gowon. Yakubu Gowon ya koma wani gari ana ce ma garin Warwick a Ingila, ya shiga makaranta, ya fara karatun digiri, don har ya yi shugabancin Najeriya bai da digiri. Da ya je Ingila bayan an kifar da gwamnatin shi, sai ya shiga University of Warwick, wani gari ne a Ingila. Wata rana sai aka ɗauki hoto a jarida ta Times na Ingila ko na America, sai Murtala ya ga Yakubu Gowon a layin abinci yana karɓan abinci yadda ɗalibai ke karɓa. Nan da nan ya buga ma sarauniyar Ingila, ya ce an ɗauke nauyin Yakubu Gowon daga kanta, yanzu gwamnatin Najeriya ita za ta ɗauki dukkan nauyi na Yakubu Gowon.
A karatun da yake
A karatun da yake. Murtala ya ce wannan layi da Yakubu Gowon ya yi a layin abinci da ɗalibai, ya ce bai zo daidai da martabarsa ba a matsayin tsohon shugaban Najeriya. Don haka aka ɗauke nauyin karatunsa, aka ɗauke nauyin wurin zamansa, aka maida mashi tsarin shi na soja, aka maida mashi kuɗaɗen da ya asara lokacin da aka kifar da gwamnati, ya koma tsari mai kyau.
ya
Murtala ya ce duk lokacin da aka ba da hutu, in yana da sha'awa gida ya yi hutu kamin ya koma ya ci gaba da karatunsa, yana iya zuwa.
ya dawo
Kaga irin adalcin da ya shimfiɗa kenan. Gwamnonin da ya zaɓo su yi mulki, ya tabbatar da cewar mutane ne waɗanda suke da inganci, suke da gaskiya, suke da riƙon amana. Kowanne ka kira a cikinsu, za ka ga mutum ne wanda da yawansu sun koma ga Allah, amma banda yabo ba a cewa komai game da su. Ka ɗauki gwamnanmu na jihar Kaduna, Usman Jibrin. Kowa ya sani har Allah ya cika ma Usman Jibrin, ba mutum ɗaya wanda ya hulɗa da Usman Jibrin da zai ce maka ya musguna mashi.
Ga kima da yake da ita a idanun al'umma.
Ka ga gidan shi yanzu, shi gwamna ne yau, rasuwarsa shekaru nawa, barin shi gwamna shekara nawa, amma ko yanzu da muke magana, in za ka wuce gidan Usman Jibrin sai ka ga mutane, wasu za su tsaya ne su yi gaisuwa, wasu za su tsaya su yi sallah, wasu za su haka haka ake ta. To kuma yawancin gwamnonin shi haka suke. Muhammadu Buhari wanda ya shugaban ƙasa ya samu ɗaukaka ne daga zaman shi gwamna a jihar Borno. Wannan gwamna da ya a Borno, da irin rikon da ya ma jihar Borno, da irin yabon da mutanen Borno suka mashi, wannan ne ya ba shi dama har ya samu ci gaba da farko a aikin soja har ya zama shugaban ƙasa. Mutanen da suke tare da Murtala mutane ne waɗanda suka yi riƙon amana. Kaga irin su a TY Danjuma, irin su IBM Haruna, irin su Haladu Hananiya, irin su Obasanjo. Waɗannan mutanen an samu gurɓacewan waɗansunsu ne bayan Murtala. Ka san lokacin da Obasanjo ya zama shugaban ƙasa, lokacin ne aka ɗauki rijiyar mai ake ba wasu 'yan Najeriya. Obasanjo bayan ya assasa mulkin da ya ce nasu ne da na Murtala, akwai abubuwan da ya yi waɗanda ba su dace da tsarinsu ba. Kaga kamar a Operation Feed the Nation, wanda an yi Operation Feed the Nation ne bisa tsarin a inganta noma a Najeriya. Amma abin da ake zargi yau shine Ota Farm ɗin nan ma gona ce ta Operation Feed the Nation.
Ma'ana kayan 'yan ƙasa ne?
Kayan 'yan ƙasa ne.
Na, to barista, waɗannan abubuwa sun yi bayanai da kuma yadda aka nuna tawali'u da kankantar da kai na Murtala.
Me za ka kwatanta yanzu a ƙarshe a wa'innan al'amura dangane da abin da ya shafi 'yan ƙasa da kuma shugabancin da ake da shi a Najeriya yanzu?
Wato in mutum ya kalli shugabancin da aka yi daga lokacin, tun daga lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai har zuwa 1977 da Obasanjo ya karɓi mulkin Najeriya, za ka ga Najeriya kullum tana ƙara shiga matsaloli ne tun daga 1977, saboda a lokacin ne shugabanni suka fara mai da dukiyar ƙasa ta zama tasu, suka fara nuna bambanci tsakaninsu da 'yan ƙasansu, suka fara kai 'ya'yansu saɓanin inda ake kai 'ya'ya da makarantar gwamnati, sai suka fara kai 'ya'yansu makarantu a ƙasar waje. Lokacin ne shugabanninmu suka fara neman tafiya asibitoci na Turawa a ƙasashen ƙetare. Lokacin ne wasu daga shugabanninmu suka fara tunanin akwai buƙatan su zuba jari a ƙasashen waje, su sayi gidajen zama a ƙasashen waje. Duk waɗannan abubuwan sun faru ne daga 1977. Lokacin da aka je 1979, Eh, bayan mutuwar Murtala.
Bayan mutuwar Murtala.
A 1979 kuwa abubuwan suka ɓaci. Shehu Shagari akwai abin da ya girgiza shi, amma bai iya yin komai a kai ba. Shehu Shagari ya gina dam ɗin Bakalori. Wato Bakalori, wannan dam da aka gina, gonaki ne na mutane waɗanda aka biya su kuɗin diya kamin a karɓe gonakin a ce za a gina dam. Abin da ya ba da mamaki ga duniya a lokacin shine a dukkan waɗannan manoma da aka ƙwace gonakinsu, haka shugabannin gwamnati waɗanda suke da alhakin su biya wannan diya, wallahi suka riƙe kuɗaɗen gaba ɗaya, kuɗaɗen diya na dam ɗin Bakalori. Lokacin an ɗauka Najeriya za ta shiga wata matsala, amma haka aka cinye kuɗin aka riƙe, kuma ba a yi komai a kai ba.
To Allah shi kyauta.
To waɗannan abubuwa duka.
Barista, lalle akwai abubuwa da dama za mu sake neman barista don mu ɗora a duk da wannan rana ta 13 ga watan Fabrairu. Kun da yadda barista El Zubair Abubakar, lauya mai zaman kansa a garin Kaduna, ya mana bayanai dangane da abin da ya shafi wane ne Janar Murtala. Ba nan ya kamata mu tsaya ba, amma za mu tsaya da barista insha Allah saboda uzurruka, amma za mu sake samun lokaci mu dawo da shi domin a ƙara mana tambihi akan wa'annan al'amura. Barista, muna godiya da kasance da mu da kai a wannan lokaci, kuma mun yi murnar samun ka a wannan rana.
Wakili, Allah Ai wannan tauraruwar Arewa, na ji daɗin zuwa.
Allah ta biki barista, muna godiya.
Ƙwarai yau.
Muna godiya. To masu kallon mu, a ci gaba da bibiyan mu, kuma a ci gaba da mana liking da comment da sharing, har ma da tambayoyi kuna iya aikowa da su, za mu mika su ga barista El Zubair insha Allah.
Masha Allah.
Nan gaba bayan a wucewar watan azumin Ramadan za mu dawo da barista domin ansa tambayoyinku dangane da abin da ya shafi kundin tsarin mulki kamar yadda muka saba. Za mu roƙi alfarmar barista insha Allah.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.